To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah, dukkan wani mai aikata laifi kafin mutuwarsa, Allah ka sa ya tuba ya bari domin soyayyar da take tsakaninka da ma'aikinka. Wannan laifi bisa kuskure ne ko ganganci ko kuma yana yi ne don nishaɗantuwa, Allah ka yafe wa bayanka, Allah ka bari bayanka su samu rahamanka. Allah kai ne sarkin rahama. To, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi sunaye. Waɗannan sunaye su ne kamar haka: mun sa Shamsuddini. Shamsuddini mutum ne, suna ne na mutum, suna ne na mutane a cikin al'umma. Wannan mai suna, idan ka je ka buga shi, na farko dai farkon sunan nan na mai sunan nan, farkon sunan shi Hawa'i ne. To, sannan kuma a farkon sunan shi Nari ne. Sannan kuma idan ka buge sunan zai baka Hawa'i ne. Hawa'in ma sai ina ganin kamar Hawa'i ne na Jauza'u. Sai haka masu wannan suna, Allah ya muku ni'ima, Allah ya muku baiwa, Allah ya muku falala, Allah ya muku ba dan bakin ciki da azzaluman sarakuna ba, da azzaluman shugabannin ƙasa ba. Wallahi masu wannan sunan bayan da za a yi masu shiga wahala. To amma duk wanda ya ga yana cikin bala'i, wallahi kai ya zargi kowa, ya zargi gwamnati, saboda gwamnati ita take da damar da za ta hana komai ya tafi. Ni, kai, ke wanda ba akan wata kujera muke ba, za mu iya sawa ba, za mu iya hanawa ba. Sanin mu ko koda ya kai na malam bil'amal wanda zaka kasance zaka kalli al'arshi ka ba da fatawa, wallahi in ba kai kake mulki ba, sai dai abu ɗaya da Allah ya baka dama na ilimi zaka iya fitar da shi kuma ka wahalar da sarakunan wannan ƙarni ko masu mulki na wannan ƙarni. Da haka wannan mai suna zaka iya siyasa, zaka iya yin wani abu da ya kama da ƙwallo, zaka iya yin wasu abubuwa waɗanda yake na ban mamaki, saboda mutane ne masu hikima a magana, ko mutane ne waɗanda hawa'i ne sosai, ka dinga musu uzuri wurin mu'amala. Ɗan abu kaɗan na faranta musu rai, kuma ɗan abu kaɗan yana baƙanta musu rai. Kuma mutane ne waɗanda sun iya zama da mutane, kuma mutane ne waɗanda yake za su ɗan dinga fama wani lokaci da ciwo na abin da ya shafi baya, wani lokaci kuma za ka dinga yawan samun su mutane ne waɗanda suna da tausayi, amma kuma ba su da yadda za su yi wurin taimaka ma mutane waɗanda musamman suke ƙarƙashinsu, ko mutane ne masu son biyayya ga al'umma. Amma abin da zai baka mamaki, saboda wannan ƙarshen suna Turabi ne, masu wannan suna sai sun yi haƙuri, za su dinga fama da ƙalubale wurin neman abu. Za su sa abu a gaba, suna ma iya maka hanya kai ka samu, su ba su samu ba. Haƙarƙarinsu kuma sun ne, shi ko wannan sun yana ɗamfare da wasu abubuwa da za su ɗan dinga ba su wahala, musamman ko a wurin ƙirjinsu, su dinga jin kaman olsa, ko su ji wani lokaci kaman abu na ɗan tsaya musu. Dukkanin akwai irin wannan cikin mai wannan harafi. Amma saboda wannan nunin da ta zo ƙarshen sunan Shamsuddini ta tsaya, to masu wannan suna musamman za su dinga neman abu, sai abin ya zo gab kaman za su samu, sai su ga abin kaman an yi kwanan ɗan wake. Ka san ɗan wake ne, sai an yi kaman ga na sama an ɗauko za a sa shi, sai a kifa, sai ya zama me ake cewa up and down ne ake cewa ko, sai ya zama na ƙasan kuma ya dawo sama. To saboda haka shine kwalele shi hawa'i, musamman mai burjin hawa'i yana ɗan fama da irin waɗannan matsaltsalin. Don haka ba wani damuwa ba ne abin da ya faru a nan. Ga suna na Allah mun fitas dangane da masu waɗannan sunaye. Waɗannan suna ga su kamar haka: za ka karanta waɗannan sunan Allah, ya Saburu, ya Saburu, ya Saburu. Kada ka ce baka ji ba, kada ki ce baki ji ba, kina so ki gaya wa mijinki dan yayi Allah ya kawo mai mafita. Ya Saburu. Sai da haka za a yi shi 1135, 1135. Wannan kawai masu wannan suna ku yi wannan abu da niyyan kiɗin samu ɗinku da yake duddunƙulewa. Ubangiji Allah ka buɗa mana shi kamar yadda ka buɗe rana, haskenta ya buwaya, duk lokacin da ta ɓullo sai ta kori duhu. Haka kuma shi ma duhu akwai nashi lokacin da ake zuwa, shi ma ana wasu kirari, ana wasu neman fatawa da shi kanshi duhun. Duk abin da ka gani Allah ya yi aya ne daga cikin ayoyinsa, kuma rahama ne a wurin wasu bayan. A'a, to ko mu bayi na Allah gabaki ɗaya, ai Allah cewa yayi wallazi ja'ala laila libasan, sai ya ce wan nauma subata, amma waje alan nahara nushura. Sai da haka idan rana ta yi, dama kowa rahama ce Allah ya mana rana domin me? Mu tashi mu je mu nemi abinci. Idan kai malami ne, ka tafi gurin malintarka. Idan kai ɗan ahalus wannan ne, ka tafi gurin aikinka.
Idan kai ɗinkin ƙwarya kake, ka tafi gurin ɗinkin ƙwaryanka. In sai da koko kake, ka je. In waina kake toyawa, ka je. Abin da Allah baya so, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Abin da Allah ya haramta a ciki ne riba. Kasuwanci duk inda ake, ka je ka yi. Eh, ka je ka yi dukkanin abin da ka san zaka samu ka rufa wa kanka asiri. Siru fil ardi fatakunu lahu qulubun yaqiluna biha. Da masu jin daɗi su kuma wanda Allah ya hore ma, ba matsala bane, domin don ka je ka nemi abin da zaka gani idan ka samu natsuwa, sannan kuma zuciyarka ta ga abin da da bata gani ba. Dan haka wanda Allah ya bashi kuɗi, ba yawo irin waɗanda suke yin shi don jin daɗi, saboda isgilanci, saboda a lalata kuɗin ƙasa ba. Yau a hau wannan jirgi a tafi can, gobe a tafi can. Maganar da a waya ma za a iya yin ta, sai an je an ƙarar da mai. Kuɗin talakawa ne. Asusun nan ba naka bane, na ƙasa ne. Mutane ne Allah yau bayinsa don kar su wahala a duniya. Allah ya san da musiba, akwai kwarkwata, akwai kuma, akwai sauro, akwai kuɗin cizo, akwai ƙwari irin waɗannan wannan wasu ya kaje ƙauye kana noma za a gansa cikin ƙasa. To Allah ya ba mu dukiya ne domin mu zauna lafiya, mu ji daɗi, mai masa bauta. Shi yasa sai ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduhu. Saboda me? Saboda ya sanya mana wayarin ɗin komai. Ya ce to bai halicce mu don komai ba sai dan mu masa bauta, saboda ya san za mu ci abinci, za mu sha, za mu tufata da wannan ni'imar da ya mana. To Allah ya haɗa mu da wasu mugayen azzalumai wanda suka haɗa duniyan haka gaba ɗaya, abin da yake duniyan ma ya musu kaɗan. Wallahi manyan Najeriya, kuɗin duniya gaba ɗaya ba na Najeriya ba, inda nasu ne sai sun hana kowa, saboda ba su da mutunci. Mutane ne wanda kansu kawai suka sani, sai wanda suke tare da shi. Ya Allah, ka ba mu ikon tsira. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa ƙarshen mai kyau. Wanda da ya ji wannan abu, wanda Allah ya bashi ikon yi, Allah ka, wanda kuma bai ji ba, Allah ka bashi ikon ji. Wanda ya ji, Allah ka bashi ikon yi. Allah ka fitar da mu cikin damuwa. Allah ka fitar da mu cikin baƙin ciki. Allah ka raba mu da hau. Allah ka sa ƙarshen mai kyau. Insha Allahu sai kun ji mu.